Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Inda yau muke ɗauke da wani muhimmin labari daga jihar Kaduna, inda jam'iyyar PDP ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa za ta kaura cewa zaɓen ƙananan hukumomin da ake tafe. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Jam'iyyar PDP ta jihar Kaduna ta karyata jita-jitar da ke yawo cewa za ta kaura cewa zaɓen ƙananan hukumomi da ake shirin gudanarwa a jihar. Kakakin jam'iyyar ya bayyana cewa PDP ba za ta da niyyar ƙauracewa zaɓen, kuma ta shirya tsaf don shiga wannan zaɓe da cikakken shiri da kuma ƙarfin gwiwa. Jita-jitar ta fara yawo ne a shafukan sada zumunta, inda wasu rahotanni ke cewa PDP za ta ƙauracewa zaɓen saboda matsaloli da jam'iyyar ke fuskanta a jihar. Sai dai jam'iyyar ta bayyana wannan labari a matsayin ƙarya da rashin tushe, tana mai cewa wannan yunƙuri ne na bata mata sunan jam'iyya da kuma jefa 'yan jihar cikin rudani. Kakakin jam'iyyar ya ƙara da cewa PDP ta ɗauki wannan zaɓe da muhimmanci domin tana da yaƙinin cewa za ta samu nasara a wasu ƙananan hukumomin jihar tare da ciyar da jihar ci gaba da manufofinta. Ya kuma yi kira ga magoya bayan jam'iyyar da kada su saurari jita-jita marasa tushe tare da tabbatar cewa za su fito kwansu da kwarkwatarsu don kada ƙuri'a. Zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna yana zuwa ne a wani lokaci mai muhimmanci inda al'umma ke da burin ganin zaɓukan gaskiya da adalci. PDP ta jaddada cewa tana da cikakken shiri na tsare-tsaren zaɓe tare da ɗaukar matakan ganin cewa za a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Guda kuma, hukumar zaɓe ta jihar Kaduna ta tabbatar da cewa tana shirye-shiryen zaɓe tare da tabbatar da 'yan ƙasa cewa za a gudanar da shi cikin gaskiya da adalci. Ta yi kira ga jam'iyyar siyasa da su bi ƙa'idojin zaɓe da kuma tabbatar da cewa 'yan takararsu sun yi aiki cikin gaskiya da bin doka. Wannan kenan daga labarinmu na jihar Kaduna, inda jam'iyyar PDP ta karyata jita-jitar cewa za ta kaurace cewa zaɓen ƙananan hukumomi. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai game da wannan zaɓe da sauran labaran siyasa a Najeriya. Kada ku manta, ku danna subscribe don samun sabbin labarai daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode, sai an jima.